Mu da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku yi subscribing wannan channel ɗin tamu domin kawo muku labarai da suka danganci al'amura na yau da gobe. Ba za mu hana Atiku, Kwankwaso da sauran masu buƙata sayan fam ɗin takara ba, in ji PDP. Uwar jam'iyyar PDP ta ƙasa ta ce har yanzu ba ta tsaida matsaya ba akan kowane ɓangare ne na ƙasar nan zai fitar da ɗan takarar shugabancin ƙasa ba a nan gaba kenan a zaɓen 2023. Ta ce ta yanke shawarar fara sayar da fam ɗin takara ne domin kada ta saɓawa wa'adin da hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta, wato INEC, ta sanya ba. Shugabancin jam'iyyar ya ce saboda jadawalin da INEC ta fitar shi ya sanya ba a hana kowa ya sayi fam ɗin takara ba, musamman ma Atiku Abubakar da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. A tuna cewa tuni Atiku ya sayi fam ɗin takara wanda kuɗinsa ya kai naira miliyan 400, inda ya ce wata ƙungiyar 'yan kasuwa ta arewacin Najeriya ce ta saya masa wannan fam ɗin. To Allah shi kyauta. Bayan Atiku da Kwankwaso, Gwamna Aminu Waziri Tambuwal na Sokoto da Gwamna Bala Muhammad na Bauchi na neman takarar shugabancin ƙasar a jam'iyyar ta adawa, wato PDP kenan. Haka zalika gwamnatin PDP na shiyyar kudu sun bi sahun 'yan uwansu na jam'iyyar APC wajen tsayawa akan cewa dole ɗan takarar shugabancin ƙasa daga ɓangaren su zai fito, wato ɓangaren kudancin Najeriya kenan. Turƙashi. To, muna addu'a Allah ya ba mu shugaba na gari, kuma wanda zai zo nan gaba Allah ya sa mutum ne mai tausayin mu, mai son mu, ba mu wanda muke so ba. Koma dai me zai faru dai, Allah ya hukunta waye zai shugabanci ƙasa a nan gaba. Muna addu'ar Allah ya shige mana gaba. Sannan kuma kar ku manta a ƙarshe dai ku danna subscribe a wannan channel ɗin tamu. Idan kuma kun subscribe tun a baya, kar ku manta ku taɓa ƙararrawar sanarwa, ku yi sharing bidiyon mu, domin haka ne yake ba mu ƙwarin gwiwar tura muku bidiyo su suka danganci al'amura na yau da gobe. Mun gode.